Ita cutar mashako, yadda muka faɗe ta, cuta ce da yakan addabi yara, kuma yawanci shakansa ake yi. Idan yaro ɗaya riga ya kamu da shi, to duk inda aka samu cunkoson yara, to ba wa yaron nan ya ba sauran yaran da suke cunkoso da shi. Kuma abu ne da yakan cika samun yara daga zuwa ƙasa da shekara 5 haka. To amma su ɗin ma yawanci kan fi samun wanda ba su yi rigakafi ba ne. To wataƙila rigakafin ba ƙarfi, ko kuma wataƙila irin yaran da aka haifo su da cututtukan kaman garkuwar jikinsu ba ƙarfi haka, zai iya same su. Kariyan nan yawanci rigakafi ce babban kariyanta. Amma in aka samu ko kuma ba a ma yi rigakafin ba, cutar nan zai iya kama mutum. In ya riga ya kama mutum kuwa, yaro numfashinsa wannan ko atishawansa zai iya baza ma sauran yan uwansa. Kaga yaro yanzu yana numfashin da kyar, yana tari da kyar, don kirjinsa na toshewa, zai samu iska, sai sa sai jawo har ka ji da zazzaɓi a ciki, har zo ya ajali in ta taso. Inda al'umma suka taru, ka ji yaro ɗaya ya kama, an jima wannan ya kama, an jima haka. To kar a yi zato a ce a hunturu na a sanyi ne, don muna da wannan zaton da yawa. Sukan yi kama da juna da yawa irin wannan cutukan na wanda suke sa shaƙe-shaƙen kuma shaƙen iska ɗin.